أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa. Da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi sa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana masoya manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki da ikonsa da ƙaddararwarsa ya ƙaddara za mu ci gaba yau da huɗubar da muka fara satin da ya gabata, wadda take magana akan alamomi da suke nuna ranar mutuwar mutum ta zo kuma ranar zai koma ga Ubangijinsa. Mun zo marhala ta uku, wanda wannan marhala ita ce wadda ake kira tusamma taraqi. Wannan mas'alar Allah madaukakin sarki ya ambace ta a cikin Alƙur'ani, yace kalla idza balagatit taraqi, yace yayin da rai ya kai at-taraqi, ƙaran ƙarama, wato ƙasusuwan ƙirji zuwa kafaɗa, lokacin da rai ya kawo wannan. Mun faɗa a marhalar farko, mala'iku za su fara tatso ran ɗan adam daga tafin ƙafarsa ne, su taho zuwa idon sawunsa, su taho zuwa ƙwaurinsa, su taho zuwa cinyoyinsa. Mun tsaya lokacin da suka kawo kan cibiyarsa, suka shigo cikinsa, suna tatso ran yana fitowa. To an zo marhala ta uku wanda aka zo kan ƙirjinsa, ita ce marhalatit taraqi. Wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Allah ce yayin da rai ya zo wannan wajen, za a wajen Ubangiji madaukakin sarki za a rinka mala'iku za su tambaya wasu mala'iku ne za su sauko domin ɗaukar ransa. Su kuma nan mutane ‘yan uwansa suna cewa a je a kai shi asibiti, a kirawo likita a man ruqiyya. Wa dhanna annahu al-firaq. Lalle shi kuma ya fara ganin alamu zai bar duniyar nan. Sai Allah ya ce wal taffati saqu bis-saq. To a wannan marhalar ne duk wani bala'i da tsanani zai haɗu. Duk wani abu da ake kira musiba da bala'i da tsanani, to a lokacin ɗan adam zai ji kamar ana dafa shi da ruwa. Shi yasa Allah sai kira wannan wal taffati saqu bis-saq. Shi yasa duk wani abu na bala'i da tsanani da musiba Larabawa suke kwatanta shi da saq, yawma yukshafu an saqi. To Allah sai ya ce ranar a wannan lokacin duk wani masifar da ɗan adam zai ɗabbaba ta zafin mutuwa, ta zafin barin duniya, ta musibar abin da ya shuka, ta bala'ai kala-kala da tatsar da mala'iku suke mar, to a lokacin za su haɗu. Shine wal taffatu saqu bis-saq. At-taraqi, rai a lokacin ya zo ƙirji. Shi yasa malam ya ce izamun tahta al-hulq, wani irin ƙasusuwan da suke ƙarƙashin maƙogwaro, tamtaddu ilal katifain, za su tafi zuwa kafaɗa. Waɗannan su ne taraqi. Wa qila man ay man sayakhudhu ruh, waye zai ɗauki wannan ran? Mala'ikun rahama ne ko mala'ikun azaba? Kamar yadda muka ce su kuma nan ana cigiyar wani mala'iku za su sauko su tafi da kai, su kuma nan ahali suna kiran a kirawo likita, a kirawo masu taimakon gaggawa, a karanta mishi alƙur'ani. Har wa yanzu shi wannan yana tunanin cewa akwai sauran rayuwa, wataƙila in likita ya zo ko aka kai shi asibitin kuɗi kaza, ko aka yi mar tiyatar kaza, ko aka yi mar karatun Ƙur'ani, ko aka yi mar kaya, aka yi mar kaza da kaza, watakila zai tsira. Amma bai sani ba, ransa ya zo gab inda zai tafi, domin ran ya fara barin jiki, kusan kashi 80 cikin kashi 50 cikin 100 ya bar gaggan jikinsa. Wa zanna annahu al-firaq. Har yanzu wasu malamai suka ce ana nufin lallai lallai zai tabbatar cewa fa duniyan nan yanzu barin ta zai. Wasu kuma suke ce a'a, har yanzu dai yana da sauran ganin cewa wannan abubuwan da yake cikin shi zai iya yayewa. Sai Allah ya ce wal taffatis saqu bis saq. Kamar yadda muka faɗa, a nan ne dukkan wani bala'ai da musibu za su tattara ga ɗan adam. A lokacin komai na ɗan adam ya ƙare, shikenan. Al'amari ya riga ya fita daga hannunsa, baya iya sawa, baya iya hanawa. To sai marhala ta huɗu ta zo, shine marhalatul hulqum, yayin da rai kuma zai iso maƙogwaro. Wannan hiya as'abu marahilil maut, wannan ita ce kuma tafi marhalar, ba wancan musibun ne suka taru, to kuma wannan shaƙa ce da matsa, waɗanda da yawa daga cikin malamai suka ce wannan shine mafi muni, mafi tsananin yadda ɗan adam zai ɗaga idansa ya fara ganin mala'iku. A lokacin an yaye ma hijabi. Allah shi ne yasa ya faɗa mana ya ce laqad kunta fi ghaflatin min hada. Da ga baki ɗaya ka gafala da wannan rana, baka tunaninta, kana aikata abin da ka ga dama. Fakashafna anka ghita'aka, yau ko muka yaye ma ganinka, muka yaye ma yanar da take idanka, muka yaye ma hijabin da yake hana ka ganin abu na haƙiƙa. Fa basaruka al-yawma hadid, yau idanuwanka tangaran suke, kana ganin komai. Ga mala'ikun da suka sauko. Imma mala'ikun da suka sauko sun sauko cikin farin ciki da sallama da annashuwa, kaga alamar rahama da jin ƙai. Dandanan sai wannan tsoron ya fara fita daga jikinka, saboda ka aikata abin kirki. Imma kuma mala'ikun da ka gani wasu iri ne wanda suka zo a murtike, babu rahama a jikinsu, da tsabgu da bulalu, sun zo da sarƙoƙi na ɗaure ka, sun zauna ko sallama ba su ma ba. Kai daga gani ka san abin da ka aikata ne a duniya na ba daidai ba. Shi yasa aka kira wannan marhala ta marhalatul hulqu, ranar da rai ya kai maƙogwaro. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce falaula idza balagatil hulqu. Me yasa lokacin da rai ya kai musu maƙogwaro a lokacin baka iya yin komai, yanzu kake zata kai mai yin wani abu ne, kake bugan ƙirji kai abin da kaga dama, ka zalunci wanda kaga dama, ka cuci wanda kaga dama, ka ha'inci wanda kaga dama, ka fi ƙarfin wanda ka fi ƙarfi, ka yi amfani da ofis ka cuci mutane. Kana da tsaro, kana da kuɗi, kana da ɗaurin gindi, ɗan sanda ne kai ko soja, custom ne ko DSS, ma'aikaci ne babba, principal ne ko headmaster, kana cutar mutane a ofis, kana cutar mutane a kan hanya, kana zaluntar mutane a kasuwa. Falaula idza balagatil hulqum, ina ma lokacin da rai ya kai maƙogwaro zaka iya yin wani abu. Lokacin kuɗin da ka mallaka ba su da amfani, mulkin da yake kanka kake ji da shi ba da amfani, iyalan da ka tara ba su da amfani, gidajen da ka gina, kamfanoni da kuɗi a banki duk ba su da amfani. Wa antum hina izin tanzuru, a wannan lokacin kana kallo, kuna kallo ƙiri-ƙiri, ku kuna kallon shi, yana kallon ku, yana kallon matarsa, yana kallon gidajensa, Ƙaton falansa da motocinsa, yana kallon kansa. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, amma mu Allah ya ce mun fi kusa da shi. A lokacin ya san shi ya bar ku, ya kusance mu, walakin la tubsirun. Allah ya ce sai dai ku ba ku gani, amma shi kadai ya san me yake ji a lokacin. Wa hazihi as'abu marahil fitnatil mamat, wannan ita ce mafi munin, mafi tsananin fitnal maut. Wa innal maut la sakarat. Mazala ya ce mutuwa tana da magagi, to ka fara shiga magagin mutuwa, tsananin mutuwa. Mutumin kirki ma sai ya ji a jikinsa, barantana ɗan banza. Mai gaskiya ma sai ya ji a jikinsa, barantana maƙaryaci. Adali sai ya ji a jikinsa, barantana azzalimi. Ɓarawo sai ya ji a jikinsa, barantana wanda bai ɗau kuɗin ko mai wanda bai ɗau kuɗin kowa ba sai ya ji a jikinsa, ballantana wanda ya saci kuɗin mutane, wanda ya tura mutane cikin bala'i da masifa a rayuwarsa. Wannan shine sakaratul maut. Haithu fitina ta bi a wannan lokacin, a gabar wannan ne shaidan zai zo domin ya ji ƙara jawo ma matsala kan matsala. Ya bibiyi rayuwarka tun daga balagarka har zuwa wannan ranar, ya sa ka ga abin da kake so daga duniya sai Kaduna. To kuma ya zo marhalar da zai ƙara afkaka don dai ku tabbata tare da shi a cikin wuta. Sai ya zo yana riya ma cewa lokacin da ake laƙana ma la ilaha illallah, shi kuma yana cewa kada ka ambata, kada ka fara, kana nan za ka tashi, akwai sauran rayuwa, za ka ƙarasa gidanka, saura ka ɗan kwangilarka ta fito, za ka yi kaza, za ka yi kaza, sai ka yi kaza. Lokacin sai duniya ta shagaltu da kai. Shi yasa Allah ce wa kul, ka ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Kullum mu rinka addu'a, ya Allah muna neman tsari gare ka dangane da ya fitan da wasuwasin shaytan. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ina neman tsari a gare ka kada ya halarto ni, kada shaidanu su halarto ni lokacin tafiya. To ya kake zaton ba za su halarto ka ba? Ba kawai ba ne da baki ne, ai abin da ka rayu a kai shi za ka cika da shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asha ala shay'in mata alai, wanda ya rayu akan wani abu akan sa zai mutu. Ah, ba ku je wajen mutuwan mutane ba, wani ta ambatan kuɗinsa, wani ta ambata bokayen da ya je wajen su. Mata za ta mutu tana ba da labari, ni na yi kaza, ni na yi kaza, mun je wajen boka kaza. Mutum zai mutu yana waƙe-waƙe, yana waƙar batsa da sauransu, saboda rayuwarsa gabaki ɗaya waƙa ce. Da yawa wasu in sun zo mutuwa sai an kulle ɗaki, an ɗaure su, an hana a saurare su, saboda suna ta tona kansu asiri, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza. In matsafi ne, sai a mutane waɗanda suke kusa da shi da zai cike sun gane matsafi ne shi. In azzalumin ɗan kasuwa ne, in azzalumin aikin gwamnati ne, tun a lokacin zai gane mu muka saci kuɗi kaza, mu muka kaza. A lokacin abin da ka rayu a kansa shi zai bujiro ma. Ba ku ga mutanen kirki ba, da yawa wasu suna karanta Ƙur'ani suke rasuwa, sun sha wannan halin, amma mutum sai ya ɗau tilawa. Da yawa wasu da an zo an tsaya da su ba su iya magana, ba su iya cewa komai, idansu ya fara kakkafewa, amma da ka jawo aya Alƙur'ani sai su hau tilawa. Saboda sun rayu akan addini, sun rayu akan Alƙur'ani, sun rayu akan hadisi, sun rayu akan tauhidi. Ba su mai da duniya akbaru hammihim ba, ita ce mafi girman abin da suke ba muhimmanci. Sun san akwai lahira, shi yasa kullum muke la wala taj'alid dunya akbara hammina. Kullum muke addu'a, ya Allah kada ka sa duniya ta zama ita ce ƙwaƙƙoluwan mafi girman himmanmu da tunaninmu. Naka in kana so wannan ranan ka mutu da imani da kalmar shahada, to ka rayu da imani tare da masu imani, ka rayu da gaskiya.
Cuwa-cuwa da ƙumbiya-ƙumbiya duk in ka zo wannan halin fa ta ƙare, wayo ya ƙare, dabara ta ƙare. Za ka iya tsara wancan, ka tsara wancan, ka yi shiga mutumin kirki, a rinka ganin ka mutumin kirki ne kai, duk zancen banza ne. In dai kai a zuciyarka da halayenka ba haka suke ba da gaske. To daga nan sai marhala ta biyar. Marhala ta biyar ita ce dukhulu malakul maut alaihi salam. To bayan wannan mala'iku sun zo, wannan kawai 'yan rakiya ne, 'yan marhaban, su fara nuna ma makomar kama tun kafin ka gane me ake ciki. Su ne za su zo su zazzauna. Ima mutanen kirki cikin fararen kaya haɗe da hankici wanda yake ɗauke da turaren da babu wani turaren da ya kai ƙamshin shi a duniya. Ko kuma zabaniyawa sun sauka, zaratan mala'iku cikin ɓacin rai da sarƙoƙi, suna kallon ka kawai, suna ƙafa saura kaɗan, suna jiran shi ogan shugaban tafiya ya zo. To marhala ta biyar sai shugaban tafiya ya zo, shine malakul maut, mala'ikan ɗaukar rai. To a nan fa za ka san makomarka, rahama ce ko azaba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya bamu wannan labarin wannan lokacin da wannan zi'ati gharqa. Allah ce yana rantsuwa da wannan zi'at wanda suke cizgar ran kafiri, gharqan, da ƙarfin tsiya, babu lalima, ba haka za a tattatso a hankali an zo za a fitar da ran ya zo wuya an ce ku fito da shi a hankali kuna rairayarsa, in zai ji zafi ku ɗan tsaya, a'a ku cizgo shi duk ma abin da zai yi ji, saboda baka da amfani, makamashin wuta ne, hasabu jahannam. Haka a tsaya ana tarairayar kama ko a taimaka ma, wannan bai taso ba. Shi yasa Allah ce wannan ati gharqa. Amma akasin mutanen kirki sai ce wannan shiqati nashqa, sai ambaci cirarar da annash cikin nishadi a hankali, da zaka ce ah sai su tsaya suna nashaɗa ka, suna ɗauko ka a hankali, suna fito da ran. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana yadda za a cizgiran mai saɓo, mutumin banza, bi annahu shadidun mu'lim, yace tsanani ne, wani mai tsananin ciwo da zafi. Shi yasa Allah ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu, ya ka gani lokacin da mala'iku za su ɗaur ransu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, masu tsinkar rai, mala'ikan mutuwa yana fusgar rai, su kuma mala'ikun da suka zo da tsabbu da sanduna suna dukanka, a wanda ya ga ba wanda ya san me ake ciki, kai ka san bala'in da kake ji. Yadribuna wujuhahum, kuma inda suke fuskar ka nan suke duka, wa adbarahum, da gadon bayanka nan suke duka. To anan sai marhala ta shida ta zo, shine fitar rai na gabaki ɗaya. Idan ya kasance mai saɓan Allah, mutumin banza, matsafi, azzalimi, macuci, ɗan shan jini, mai kashe mutane, ɗan ta'adda, ɗan bandit ko ɗan Boko Haram, aikinsa kawai kashe mutane da iswa da sauran iskancin turawa da suka ƙirƙiran mana kala-kala, su Mamudawa, su wani Lakurawa, su wani 'yan iskar kaza, duk suka ƙirƙiran mana bala'i, kuma suka yi amfani da mutanen da suke jin yarenmu, suke da'awar ma a addininmu suke, wasu daga cikinsu. Wasu kwa daman arna ne suka shigo, suka tsaye da gemu, suka ɗage wando, suka riƙe asuwaki. Duk mun san wannan tactics ɗin, an yi shi a Iraki, an yi shi a Suriya, an yi shi a ko'ina, dan an zo ana yi a nan ba wani abu ne sabo ba. Duk ka gama wannan iskancin naka a duniya da shaidancin naka a duniya, aka zo wannan lokacin sai mala'iku su ce ya ayyatu harruhul khabitha, ya ke wannan rai mai datti, ƙazamar rai, Mummunan rai wadda take ɗoyi, ukhruju ila narin, fito ki shiga wuta, wa naqimatin, da uquba, wa rabbin ghadban, zo ki haɗu da Ubangiji yana cikin tsananin fushi da ke. To da ya ga wannan fa ya kula ya ce rabbi irji'un, Allah ka maida ni, a banni, a bani kwana ɗaya, kwana biyu, zan gyara duk abin da na yi, zan zama mutumin kirki, zan koma yin addini, zan koma mai gaskiya, zan yi kaza, zan yi kaza. La'alli a'malu salihan fi ma tarak, wataƙila in aka ɗan banni, wallahi abubuwan duk da na bari na ayyukan kirki, zan komo in zama mutumin kirki, in zama salihi, in rinka abubuwa. Sai Allah ce kalla, a'a, dama ɗaya ake bayarwa, an baka kuma ta ƙare. Wannan rayuwar da muke a yanzu ita ce damar ta ƙarshe. Innaha kalimatun huwa qailuha, ai wannan kalmar kai ta faɗa da zaka daina, zaka tuba, zaka yi kaza, zaka yi kaza, har ka zo nan. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Yanzu daga wannan ranan barzakh, kabari zaka je, barzakhu zaka je, kuma an yi wayarin ɗin wutar jahannama, ka rinka ɗanɗanar bala'inta ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a tashi. Baka san shekara nawa za ka yi, wataƙila sai ka shekara 10,000, 100,000, domin tun lokacin su annabi Nuhu har yanzu, tun annabi Adam suna nan suna jira. Masu shekara 10,000, 20,000, 2,000, kai ma yanzu ka kwanta, ba a san yaushe za a tashi ba. Wannan rayuwa ta shekara 100 ƙwaƙƙoluwarta kenan, ita ka lalata waccan shekarar dubun, shekarar 10,000, 100,000 ɗin, za ka shiga cikin wannan bala'i. Amma shi mumini mutumin kirki sai aka ce ukhruji ayyatuha ruhu tayyiba, ya ke wannan rai mai tsarki, fito sannu sannu, ila raihin wa raihanin wa rabbin ghairi ghadban, ki zo cikin zuwa wajen wani arziki, wani hutu, wani arziki mai daɗi. Shi yasa Allah ce wa amma in kana minal muqarrabun, minal muqarrabin, amma idan ya kasance cikin makusantanmu, makusanta na ƙwarai, makusantar Allah, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, to zai zauna cikin hutu da aljanna da arziki mai daɗi, cikin ƙanshi da turare, kuma tare da ya haɗu da Ubangiji wanda ghayra ghadban, baya fushi da shi. Shi yasa a wani waje Allah ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, ya ke wannan rai nitsatsiya mai imani, irji'i ila rabbiki, tafi koma zuwa wajen ubangijinki, radiya mardiya, kina abin yarda, yardajjiya, fadkhuli fi ibadi, shiga cikin bayina, wadkhuli jannati, shiga cikin aljannata. Wannan shine ƙarshen kowane mahaluki. Don haka dabara ta rage ta mai shiga rijiya. Ga dai abin da zai bayyana a fili, kuma ya bayyana ga wasu, ya bayyana ga iyayenka da 'yan uwanka, waɗanda ka rasa suna da yawa. In ka iya karatun ta nutsu ka yi, in baka iya ba ci gaba da sabgarka. Ranar in ta zo ka gane, za ka san shayi ruwa ne. Kuma ranar ba wanda zai, yanzu ba wanda zai tilasta ka, aikinka kawai a gaya ma, mu gaya kanmu, mu gaya maka, ba wanda zai ce i tafi kasuwar ka ci gaba da sakarcinka da neman haramunka, tafi ci gaba da shan wiwinka da giya da neman matanka da luwaɗi da sihirinka, tafi ci gaba da satar kuɗin gwamnatinka. Abinda dai muka tabbatar wannan ranar za ta zo. Kuma ko ɗan gidan wane ne kai, ɗayan biyu ne, in mutumin kirki ne shi kenan ka tsira, in mutumin banza ne ka shiga uku. Yi wa kanka ƙiyamun laini. In duniya za ta ci gaba da ruɗarka, ta ci gaba da ruɗarka, je ka ci gaba da abin da kake so, za ka ga abin da yake so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a.
Duk wanda ya aikata abin da ya ga dama, to sai ya haɗu da abin da zai munana mishi. Rayuwa ce, kar ka kalli kowa, fara kallon kanka. Domin wannan mun yi magana ne a kaina nake ji lokacin da nake magana, kai ma ka ji a kanka lokacin da kake magana. In yau ɗin nan marhalar nan daga sallar juma'an nan waɗannan alamun suka fara bayyana, ya kake jin kanka? Da me ka kwana jiya, da me ka tashi yau? Aikin kirki kake yi ko abin da kake so kake, ko kai ma abin da zaka ci ne a gabanka kawai, yake haram yake halal? Ko kai ma kana cikin daga duniya gara ta kiyama? Ko kai ma kunyar lahira kake jira ba ta duniya ba? Tozarcin lahira kake jira ba na duniya ba? Haka duk yadda zaka kai ka kai a duniya, kuma komai ta fanjama fanjau a lahira, a fanjam a lahira, kana cikin waɗannan. Ko ba ruwan Allah da muƙaminka ko malintarka ko iliminka ko karatunka ko wa'azinka, kawai me ka aikata. Allah da haƙiƙanin zuciya yake kallo. Magun magun ɗinka da duk abinka zai ƙare, ba ruwan Ubangiji maɗaukakin sarki. Haka ka zama na ƙwarai, ka zama mutumin kirki, ka kasance tare da mutanen kirki, to sai ka tsira. Allah ka tsirar da mu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka yafe mana laifuffukanmu, Allah ka tarbiyyantar da mu tarbiyyar ta musulunci, Allah ka tsida da mu akan daidai, Allah ka kame hannayenmu ga barin saɓonka, Allah ka kai mu zuwa gare ka, Allah ka kusantar da mu zuwa gare ka, Allah ka tabbatar da mu akan sunnan manzanka. Allah madaukakin sarki, ka taimake mu da taimakonka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah, duk mai shirya ƙasar mu musiba da bala'i, Allah ka maida shi a kansa. Allah ka tsare dukiyoyinmu, ka tsare imaninmu, ka tsare gidaddajinmu da kasuwanninmu. Ya Allah, duk wanda yake so ya cutar da mu, Allah ka san shi, Allah ka mana maganinsa. Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka taimaki mutanen kirki masu adalci a cikinsu. Allah ka ci gaba da taimakawa mutanen kirki masu adalci masu ƙaunanmu a duk inda suke, ya zal jalal wal ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.